Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Tafiya mabuɗin ilimi.
Wallahi muna cikin wani hali. Muna ƙasa ne an kama wata ƙasa, ita wai garin Umar. Mu ba mu sani ba, ejoji ne suke cutar mu. He su ce mana za su kai mu Saudiya, mu ba mu san komai ba.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri na Tafiya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda yake tattaunawa akan baƙi masu zama a ƙasashen waje domin a san irin matsalolin da suke ciki, a tattaimaka musu da addu'a ko kuma da abin da ya sawwaka. To a wannan karan sawun giwa ne take na raƙumi. Domin kuwa a wannan karan ya kamata a ce mun yi magana ne akan ra'ayoyinku masu saurare, wanda kuka aiko mana, wanda ya shafi martani da kuma abubuwan da kuka tattauna akan bidiyoyin da muka saki a baya. To sai dai hakan ba zai yiwu ba saboda wata matsala da ta taso ta gaggawa. Wasu ma'aikata ne da suke zaune a ƙasar Oman suka buƙaci a tura saƙonsu ya zuwa gurinku masu saurare, domin ko ba komai suna buƙatar ku yi musu addu'a. Duba da yadda muka saurari saƙon nasu muka tabbatar da buƙatar haka, shi yasa muka dakatar da wancan shiri na ra'ayoyinku na masu saurare a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi. In Allah ya so yarda, duk wanda ya san ya turo mana da saƙo, to da izinin Allah za mu saka ra'ayoyinku a shiri na gaba. Mai saurare, jama'a dai sukan ce Allah ɗaya gari banban. Waɗannan mutane sun turo da saƙo ne, waɗansu suna kuka, suna yin bayani akan yadda ake yanka su a ƙasar ta Oman da kuma yadda ake yi musu fyaɗe da duk abin da aka so a yi musu. Sannan kuma daɗin daɗawa ejen ɗinsu ba sa iya bi musu haƙƙinsu. Da zarar sun kai su sun karɓi na magi, shi kenan, ba za su sake sauraron inda suke ba. Hasali ma idan suka samu damar tura musu saƙo suka gaya musu matsalar da suke ciki, sai ejen ɗin su gaya musu cewa to su mutu, domin kuwa su buƙatar su ta riga ta biya. Ko dai ba komai, Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga dai saƙon da waɗannan 'yan uwa naku suka turo kuma suke buƙatar addu'a a gare ku.
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, jama'ar Annabi, dan Allah a taimaka mana. Wallahi muna cikin wani hali. Muna ƙasa ne an kama wata ƙasa, ita wai garin Umar. Mu ba mu sani ba, ejoji ne suke cutar mu. He su ce mana za su kai mu Saudiya, mu ba mu san komai ba. Su je su gama magana daga airport ma za ka san abin kashi nan dai na rashin gaskiya ne. Saboda tun daga airport ma, wallahi tallahi, sai kiga suna shiga suna fita, kawai za su tsaida mu a guri ɗaya. Ko mu da za mu tafi a wuri ɗaya suka zauna mu, ba bar mu mu tafi wani wuri ba. Wuri ɗaya kawai suka zauna mu, suka ce mu zauna a nan wuri da suka gama komai, har sai da jirgi zai tashi tukunna aka ce mu taho. Wallahi Allah ba mu san komai aka ba sai da aka kama tukunna cikin jirgi aka ce mu je mu tafi. Bayan mun fita mun je an sauke mu, sai aka ce mana wai nan wai Ethiopia ne. Bayan mun zo Ethiopia da muka sauka, ya muke tambayar wasu dama mun shigo mota mu da aka sako mu dukan mu takwas ne da wasu Fulani muna tare da su, to ni da wata yarinya ƙawata da muka tafi da ita yar Kano. To wallahi Allah shikenan, sai da muka zo ake ce mana Ethiopia, muka ce to mu me ya haɗa mu da Ethiopia? Ga lambobin wayar mu duka, tunda muka zo nan ƙasan baya shiga na Najeriya, layukan mu na Najeriya. To da aka zo haka sai aka kawo mu irin office ɗin nan. Da suka kawo mu office kenan, da muka je office sai muke aka rarraba ni gidan aiki. To wallahi tallahi a gidan aiki na Laraba wannan idan ka je haka suke mazajen su haka. Ni yanzu madan ɗina tana fita gidan aiki, idan ta fita gidan aiki wallahi mijinta ne haka. Idan ya zo ranar nan ya zo ya mun magana, yana cikin kicin, dama matansu ba sa saka wando, he dai zane a jikinsu. Namiji daga ko suna tare da matar sai yake fuskantar idan matarsa yana nuna miki gaban. To wani lokacin idan ko matansu da ke suna da bacci, namiji sai ya ƙi bacci, shi sai ya zo miki ɗaki. Kuma idan matan sun gani saka ki a cikin wani hali. Yanzu wallahi Allah kwanaki bayan haka ɗin ina cikin kicin, mijin ya zo, wallahi kawai ga maka yake neman kama ni. Na tashi na fita, ina fita sai kuma kira na in zo in dafa masa shayi. Ni kuma saboda matarsa tana cikin falo tana kwance haka ɗin nan ta shingida Ya fito can kuma dafa masa shayi, maimakon ya ɗauka ya dafa, tunda suna girki. In kana girki su zo suke sa ka a gaba. Ga matan su ba za su barka da kayan Najeriya ka saka babban hijabi ba, ko ka je da babban hijabi sai su ce ba za ka saka musu babban hijabi ba, kar ka je ka kona musu gida. Ya su ce ƙaramin hijabi za su baka, su baka ƙaramin hijabi, su baka riga da wando suke baka ka sa, wai uniform kenan. Kuma uniform din ya kama jikinka, kana tafiya mazan gidan suna kallon ka. Su mazan su ba kunya gare su ba, su saka ka a gaba suke yi. Mazan suna lalata mutane, suna saka ka, suna kakkama ka, suke maka abubuwa, har irin faɗan nan ma duk abubuwa suna yi. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana. Wallahi yanzu wata ƙawata sun kama ta yanzu gidan aiki ma, ni kwana 3 na muna wasa da ita, yanzu bana jin ta. Kuma ranar nan ta gaya min, ta ce ta mijin madan ɗinta ya same ta a cikin ɗaki. Yanzu haka na neme ta, na neme ta, na neme ta, na rasa ta, layukanta duka an rufe. To ni gaskiya abin ya ɗaga min hankali. Ta min wannan complaint ɗin tana kuka saboda madan ɗin ta kama mijinta a ɗakin da ita ya shiga ɗakin madan ɗinta, ta dawo daga ofis ta tarar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce? Ejoji suna cutar mu, suna wulaƙanta mu. Shi kuma ba haka yake ba. Dan ba ka da abin kanka, ka fito ka nemi abin ka, ka ga ya eja kai ga inda kake so a kai ka. Ai in dai da wannan garin Oman ɗin, wallahi wallahi gwara garin kan Saudiya. Amma an kama ƙasar da bamu san ko ba san yancin mu ba, san mutuncin mu ba, suna ɗaukan mu tamkar karnuka, abin da suka ga dama suke mana. Dan Allah jama'a a taimaka mana, dan Allah dan Annabi a taimaka mana. An bincike mu a cikin dangin mu, iyalan mu, kuma ba a kai mu inda muka ce a kai mu ba. An cuce mu, an karɓi kuɗin mu. Ga ejoji kafin ka taho ya sun saka ka, ka sassai da kayan ka, kayan ɗakin ka ma ka saida. In ke bazawara ce, in kina da fili kin ɗaugara ma kin saida, kin kawo, kin biya eja, eja ya karɓa miki kuɗin ki, ya kawo ki nan, ana cutar da ke, ana wulaƙanta ki. Ga salarin ma ba za a baki ba. Yanzu akalla na yi wata na 6 a gidan aiki, salari ba su bani ba. Eh, ga haɗa ka da yaran ka, bacci baka isa ba kayi. Wallahi Laraba nan in ka tashi ƙarfe nawa kake tashi? Wani gidan ƙarfe 3 za su ɗora miki alam, ba za ki kwanta ba she 12. Wanne irin rayuwa ce? Ba za a bar ki baccin rana ba. Daga kin zauna sai a ce kai baka aiki, daga kin zauna sai su ce ke baka aiki, sai su miki wannan. Wani ofis ɗin in ka je sai su ce daman abin da ya kasu kenan, su ba ruwan su, kuɗi suka tura, don haka dole ka yi. Laraba ne sai su ɗauki wuƙa su yanka ka, su kashe ka, su kai ka bola. Wata suna da wata zundume mai leda baka, wallahi yanzu suka saka ka a ciki, a nan suke jefarwa. Su bololi nawa ne ake ganin gawa daga Najeriya, Uganda, Filfil, Tanzania, mutane duk suna zuwa, amma wallahi ba irin wanda suka tsana irin Najeriya. Na rasa me yasa. Salarin mu ma na 'yan Najeriya, salarin ma na 'yan Najeriya mu ne a wulakance. Daga 60,000 ɗin suke bayar, kuma daga Najeriya ejoji ta suke 200,000 ake bamu, daga 200,000 zuwa 100,000 ake bayarwa. Kai ka fita ka tafi ka nemo halak ɗinka saboda ka kare mutuncinka. Kar ka zauna a Najeriya, ka zauna baka da shi a wulakance. Kai ya za ka yi? Maza sun ƙi su zo su samu su rufa mana asiri, suka kai mu ɗakunan mu. An sassako mata, muna zazzaune, ya za mu yi da rayukanmu? Ba dole mu fito mu nema ba? To su ejoji sun cuce mu, sun yaudare mu, sun ha'ince mu, sun kama inda za a hallaka mu, abin da ya dame su, sun ka karɓi kuɗin mu. Wallahi ni eja na sai da ya karɓi kuɗi a hannu don 300,000 ya karɓa. Don haka dan Allah dan Annabi, ni ba komai nake nema ba. Dan Allah dan Annabi jama'a, duk wanda ya ji voice na, dan Allah dan Annabi addu'a muke nema, Allah ya fito da mu lafiya. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya dan Allah dan Annabi ya mana addu'a. Ita wannan ma da ta tashi ta turo da wannan ɗinta bidiyo, ta tura wa agent, ta ce ki duba ki ga yadda na lalace. Don haka yanzu ita ba ta da lafiya, tana ta rashin lafiya, tana ta rashin lafiya. Sai ta irin ɗan bidiyo haka, sai ta bada, ta ce a tura wa agent ta ga halin da take ciki. Wallahi da aka tura agent, ta ce ta mutu. Haka ta ce ta mutu. Su sun gama kenan, sun samu abin da suke so, sun gama karɓar kuɗin su, ba abin da ya dame su. To dan Allah da Annabi a taya mu da addu'a zama, amma muna cikin wani hali.
Haka kuma a guri guda wannan baiwar Allah ta tabbatar mana da sahihancin wannan bidiyo da muka saka kusan mako 3 da ya gabata. A inda take cewa ba su ma san inda wannan baiwar Allah take a yanzu ba, domin kuwa sun kira wayarta, sun kira wayarta, ba su same ta ba.
To yanzu ita wannan wacce aka bidiyon yau wajen sati 3 kenan, gashi na har yanzu ba mu san labarin ta ba, kuma mun kira wayar ta ba ta shiga. Shine abin ya ɗaga mana hankali sosai wallahi.
Da muka tambaye ta kuma dangane da wadda aka kama da mijin madam ɗinta, sai ta kada baki ta ce mana.
Ita waccan wacce ta magana a gidansu, ita a wacce aka kama ta da madam ɗinta, ta kama ta da mai gidanta ya shiga ɗakin 'Yar aikin gidan, ma'ana 'yan Najeriya suna cewa shagala ko? To na shiga ɗakin ta. To ita ce kwana biyu.
Shagala.
Yanzu dai duka duka da ni da ita dai rabon mu da yanzu mun kusa wata 3. Kuma ta gaya min ga halin da suke ciki.
To Allah ya
Ta kama ta da yarinyan gidan. To na kira wayanta, na kira wayanta, na kira wayanta, duka wayarta ba ta shiga. Duka wayoyinta a rufe. Mun rasa yadda za mu yi, muna ta dai haka dai mu yi magana ana cigiyar ta dai duka ba labari.
Allah ya
Wallahi to shine abin ya ɗaga mana hankali sosai sosai. To ka ji irin matsalar da muke ciki sosai, muna samun matsaloli da mazajen sosai. Su ko matan su yau fa yaro in gaya maka yaron su daga yayi kuka ko wani abu ko matsala ta sami yanka ka suke yi. Kawai su maka duk abin da suka ga dama. Su ko wannan mutane ba su da imani a cikin su sai ka ce ba Kwata-kwata ba sa ƙaunar mu ne.
Subhanallah.
Wallahi. Allah da ya riga ya kama sai dai kawai ku ta mana addu'a, muna nan muna ta barin addu'a.
To Allah ya kiyaye. To insha Allah. To mai saurare, a nan za mu dakata. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Su kuma waɗannan bayan Allah, Allah ya ceto su ya fito da su daga ƙangin da suke ciki. Allah ka saka musu abin da aka yi musu.